Fas, dama ya san Fas ɗin kafin ya hijira, saboda wannan zuwan da yake neman ilimi. Daga ciki ya zauna ya karanta littafan sufaye, manya-manyan littafan sufaye, tun daga kan ƙanana da mutawassidai ya karanta su, su Hikamu Ibn Ata'illah da sauransu, duk anan ya karanta su. To kuma a wannan tafiyar ya haɗu da wani babban mutum da ake cewa, wani babban wali da ake cewa da shi Maulaya Tayyib, ko wanda yake jika ne na Sayyidi Abdulsalam bin Mushishi, shi ma wani babban sufi ne mai ɗariƙa a wannan yankin nasa. To a wannan ne Shehu Tijjani ya karɓi ɗariƙar Tayyibiyya Ash-Shazaliyya, saboda ita ɗariƙa, musamman ɗariƙar Shazaliyya da Ƙadiriyya, suna da furu'u da yawa a ƙarƙashin su. In mutum ya ƙasaita, kamar dai mu yanzu a ce yadda Shehu Ibrahim ya ƙasaita, da a wata ɗariƙar ne sai a ce ɗariƙa Ibrahimiyya. To amma dama Shehu Tijjani ya ce la yutba tabi'un ala tabi'i, ba za a buga wani canfi akan san canfi na ba. Shi yasa su Shehu Ibrahim ba su ɗariƙa ba, amma ƙasaita su ta kai ta ma wuce su yi wannan. To amma ɗariƙa Shehu Tijjani ba a yi mata wannan. To shi yasa shi ma wannan Maulaya Tayyib ɗin yana da ɗariƙa ta sa a ganin sai ya ɗauka masa ɗariƙar Shazaliya amma Tayyibiyya. To za ga Ƙadiriya ma tana da wannan, akwai Ƙadiriya Nasiriya, ko wani babban shehu Nasir, wannan ina ga Ibn Nasir ɗinnan wanda Addirai mai wanda aka yi wa Bidaliya ko, to shi ma ai suna da ɗariƙa da tasu. To duk Shehu Tijjani ya karɓi irin waɗannan ɗariƙu kala-kala a wajen wannan. Sannan wannan ya faru wajen shekara ta 1171. To kuma a wannan tsukin da Shehu Tijjani ya haɗu da Shehu Muhammad bin Al-Hassan Al-Wanjali. Shehu Muhammad bin Al-Wanjali shine ya fara Shehu Tijjani bishara, ice masa me kake buƙata? Sai ce da shi yana neman fatahi ne babba, Alfatul Akbar. Sai ce laƙa fauka zalika, kana da sama da wannan. Shine mai wanda yake cewa tudriku labudda maqama Shazali. Lallai shi ya gaya masa wannan, yace lallai sai ka riski maqamin Abul Hasan Shazali. Abin da ya fare masa kashafi kenan da shi, yace ai kana da sama da wannan, sai ka kai muqamin Imam Abul Hasan Shazali. To anan ne kuma Shehu Tijjani shi ma ya riƙe da riƙa Qadiriyya, na ɗariƙa Qadiriyya a Fas ɗin, da Nasiriya Shazaliya ya karɓe ta. Sannan ya haɗu da Sayyidi Abul Abbas Ahmad Darshi, ya karɓi ɗariƙa shi ma a wajensa, ya kuma karɓi wasu asararu a wajen Shehu Tijjani. Wannan Shehu Tijjani ya fara saboda ya fara kamar irtiƙa'i ne zuwa neman su, shine wanda ke cewa sun marta qad himmatahul aliyya ila ittiba'i sadati sufiya. Bayan wannan fitar da ya fara, yana haɗa abu biyu ne, yana haɗawa da ilimi. In ya fita duk inda ilimi yake zai neme shi, kuma duk inda sufaye suke zai neme su. Amma hamminsa mafi yawa a wannan lokacin sai dai fa ya koyar, yana kuma karɓar sufanci. Shine ma'anar maganar wancan shi Babal Alawi, Ibn Babal Alawi, da yake cewa sun martaka himmatu wal aliyya, saboda a wannan lokacin ya tumbatsa da ilimi, sai dai ya koyar. Duk inda ya sauka ya zauna, to kewaye shi ake a da'ira ana ta ba da ilimi. Yawwa, kuma da ya ji labarin wani wali, tunda su wali ɓoye kan suke, sai ya tafi wajen sanan ma, sai ya je a tattauna, a karɓa abin da za a karɓa, a ga me za a yi, a bashi wannan. To amma kamar shi cin abinci ne, ko a ce kamar mace mai ciki ce, tana da sha'awa da yawa, ko za ta ce tana son goruba, yanzu aka kawo mata ta ce ta ɗaci ma take, a kawo min ɗata. To haka himmar sufaye take. Idan mutum yana so ya kai wani mukami, in ya haɗu da wani shehi, ana ce masa ai ai ka je wajen wani. To in ya karɓa ya ce, sai ya ce kai, ai ni ba wannan nake nema ba. To waɗannan ɗariƙu da Shehu Tijjani ke faɗa shine abin da ya yi a kansu. Ba wanda ya zamo shehi na shehi na Shehu Tijjani. Shi yasa wata faɗa yake cewa babu wani ɗaya da yake da minna akan mu, la ahada lahu minnatan alaina Allahumma illa ma kana bin Sheikh Mahmud al-Kurdi. Shehu Tijjani na kaddara Sheikh Mahmud al-Kurdi, wanda zamu zo magana akan shi. Shi yasa Shehu Tijjani ka aje yana ta karɓar ɗariƙa, a'a, yana karɓa ne in sacin na neman wannan muƙamin nasa da aka yi masa bishara da shi. Wannan kenan. To shine daga nan akwai gari da ake cewa da shi Baladul Abyab, shi ma yana nan a cikin Sahara ta Jazair. Yau Tijjani da wani haɗu da shi wannan da ya ce masa labu da an tafi makamin Shadiri, ya ce masa ka sake himma, sai ya masa ishara ya ce ka tafi zuwa wani waje ake cewa da shi Baladul Abyab, a cikin Jazair ne. Akwai wani zawiyar wani wali da ake cewa sai dai Abdulkadir bin Muhammad. Eh, shi ma yana da zawiya a wajen, amma kabarinsa ne aka ce masa ka je ka zauna a nan. Ana ganin wannan shine kamar bidaya na Shehu Tijjani ya sake keɓe kansa, ya fara sake kutsawa cikin ainihin fatihi wanda yake babba abin da yake nema.
To a wannan wajen, wannan kabarin da ake kira Albalad al-Abyad ɗin, Shehu Tijjani ya zauna kusan shekara 5. Ana kiran mutumin Sayyid Sheikh. Har yanzu kabarin sa yana nan, ana cewa da shi Darihu ko kuma Zawiyatu Sheikh, Sayyid Sheikh, har yanzu kuma ɗariƙa ce kusan da su. Shehu Tijjani ya zauna shekara 5 yana karantarwa a wannan, ba kamar a ce zawiya ce da Darih a wajen, to shi kuma yana cikin zawiya, aikinsa koyar da ilimi, ilimin hadisi, ilimin shari'a, kowane ilimi aka zo zai bayar. Sannan in dare yayi a kutsa cikin ainihin halara ta Ubangiji, ana ta faman auradu da fuskantar Allah. To sai da Shehu Tijjani shekara 5 dindi a nan. To daga nan ne Shehu Tijjani sai ya tafiya zuwa Tilmisan. Daga Tilmisanan ne a nan ne ya zauna yana bauta Allah, shi ma a nan yana koyar da ilimi, musamman ilimin hadisi. To a nan ne lamarin Shehu Tijjani a Tilmisan ya fashe da ilimin hadisi. Malaman hadisi suka zo suka kifu, suka yi ta karɓa a wajen Shehu Tijjani, yana ba da ilimi na hadisi, mutane suka titu. To wannan intikalin kuma da yake yi, kasancewar kamar inda na faɗa muku a farko, tun a garinsu yana munazara, yana ifta'i, sannan kuma Allah ya sa masa wani kwarjini, duk inda ya fito mutane za su dinga dandazo suna bin shi, ana ƙoƙarin sun bata hannun shi, yana janye hannun shi. To a wannan lokacin su kuma wannan mandika tana ƙarƙashin ainihin Atrak, wanda su ne suke mulkin wajen, kuma suna tsoron duk wani abu mushtaba da za su ji wani yaya dugu-dugu, saboda galibi saura, wato kamar ta da ƙayar baya, tana faruwa ne daga almajirai da malamansu. To sai ake sa wa Shehu Tijjani ido tun yana wannan lokacin, saboda duk inda Shehu Tijjani, kamar yadda na gaya maka, ayari guda yake tafiya da kaya da hadimai da sauransu. To da ya fara intikali, duk inda ya bi ana biye da shi, ana bibiyarsa, ana rubuto labarinsa, yanzu yayi kaza, yanzu mutane fa sun fa ƙara yawa. To bibiyarsa da ake kuma ya sani mutanensa kuma aina ma da suka rubuto takarda, ya shehu kaza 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 kaza, fa muna cikin yanayi kaza. Kuma ana yawan yin saura a cikin Aina Madi, a kakkashe mutane ko a sa ido a yi irin wannan. Har Shehu Tijani suka rubuto takardu su ce, Maulana, muna neman taimako, a aiko da kuɗi ko makamai. Shehu Tijani kan tura musu da kuɗi da makamai su yaƙi wannan a farko farkon bidaya na lamarin shi. To wannan abin ya sa annabi yasa, shi yasa a littafin mu kamar yadda na sha faɗa na ɗariƙa, za ka shi Tijjani ya tafi kan, daga nan ya tafi can, daga nan ya tafi can. To ba wai abu ne kawai ba ike sa ike tashi, abu biyu ne. Na farko, himma tana ƙara gaba. Na biyu, akwai amil siyasi wanda ake zuwa ya ga Shehu Tijjani ce to hatsarin kuma yanzu ya fa ƙara yawa, za a iya kashe shi. Wanda wannan kamar yadda na faɗa gadon kakanninsa ne, an kakkashe su a hanya da sauransu. To sai ya sake intikali zuwa wani garin da yake ganin ba a san shi ba ko yana nesa da hadira ta su a track. To haka dai Shehu Tijjani dinga yi wannan. To a nan ne ya zauna, ya karɓi a nan garin, ya karɓi ɗariƙa Halwatiya Rahmaniya a wannan garin. Sannan da wani mutum da ake cewa da shi sai Ahmad al-Azhari, irin masu zuwa Azhar su da ɗin nan. To ya je irin ya zama shi ma babban wali, sai zai kare a wajen. Sannan ya tafi zuwa Susa. Susa nan tana cikin Tunusiya. To Tunusiya a nan ne nan ma shuhurar ta ƙara fashewa. Shekara ɗaya yayi a Tunusiya yana koyar da ilimai, yana fasa ilimai, ana shuhura ta bunƙasa. To nan ma aka sake sa masa ido, har lokacin da shi sarkin garin ya rubuto marsum cewa Shehu Tijjani, lalle ina so zan naɗa ka mai fatawa, zan naɗa ka mai fatawa na ƙasar, kama ce mufti na ƙasar Tunusiya. A daren Shehu Tijjani ya karɓo wasiƙa ya gani, eh akwai zafi ni ma na ya karɓi wannan marsumi da daddare, sai ya ce ai lamarin ba zai yiwu ba, wannan ba shine abin da nake nema ba. Kamar yadda na gaya muku, waccan dai himmar tasa ta neman adala, kuma in ya zo ya ga abin ya ƙure sai ya sake gaba. Saboda haka Shehu Tijjani sai ya bar wannan. Ai bana jin za ta ɗauki wannan, ba za ta ɗauki AC ba, injin. To a nan na'am, to a wannan maganar ne a ranar da aka yi masa da sassafe ya tattara hadimansa da kowa da kowa suka bar garin, ko sarki bu sanarwa ba, shine sai suka nufi Masar. Sai suka nufi Masar. A Masar shine inda ya sauka a wajen Shehu Mahmud al-Kurdi da fari. Shehu Mahmud al-Kurdi yana nan, Zawiyarsa har yanzu tana nan da masallacinsa yana nan a Masar. Ina ke wajen Babar Shari'a ne ko? Dan na wuce ta wajen, amma dai ban shiga zawiyar ba. An nuna kuma na ga zawiyar, gini ne babba irin na da. Duk da dai dama su wannan family na Kurdi ɗin sanannu ne a Masar kuma da ilimi da harka ta walittaka. Suna nan da yawa da kabarukan zawiyoyin Kurdi ɗin ba ɗaya ba, amma shi sai Muhammad Kurdi shi ma yana nan. Kuma a nan ne suka zauna da Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya fara bashi ainihin abubuwa, ya gaya masa abubuwa shi ma na asararu. To kuma ya ce to amma yana so dai yanzu himmarsa ya je ya ziyarci kakansa Sayyidul Wujudi Alamu Shuhudi sallallahu alaihi wasallama. To a nan ne na ɗan rubutu. To a nan daga Masar shekara ta 1187. Shehu Tijjani yana da shekara nawa kenan? An haife shekara ta 1150. Shekara nawa? 37. To a wannan lokacin ya je Masar, ya haɗu da shi Mahmud Kurdi, har ainihin ya suka yi abin da suka yi, ce to zan wuce zan je amma zan dawo ta nan. To da ya tafi shekara ta 1100, to a nan ne ya haɗu da Sheikh Ahmad al-Hindi. Shi Ahmad al-Hindi ba su gana fuska da fuska a Makka ba. Da ya zo ya tambaya waye mafi walittaka a ƙaran, aka ce shi Ahmad al-Hindi. Sai je gidansa zawiyarsa, da ya je sai aka tambaya, sai aka ce ai shehi ya shiga halwa baya fitowa, kuma abinda ake masa in wani babban bako ya zo a rubuta masa leta sai a zira masa ta ƙarƙashin ƙofa. To da aka zira masa, ya ga nasabar Shehu Tijjani, ya ga sunansa da komai, to a take kuma ya san mai mukami ya zo. Saboda haka sai ya rubuto takarda ya ce masa anta warisi ilmi wa asrari, kai ne zaka gaje sirri na da asrari. Ce kuma tunda ka zo to shekaru na kuma dama sun zo ƙarshe, mutuwa zan yi, kuma ba za ka haɗu da ni, amma dai kai ne. Ya gaya wa hadiminsa, babban hadiminsa, ya ce to ga hadimi na nan wanda zai shine har shi yake gaya wa shi shehin nasa, akar makallahu ne maka hidima shekara kaza, duk wani rana ɗaya izo ka ce masa shine zai ga. Sai shehin ya masa ce to ai da abin a hannuna yake, to ai ni ma kaga ɗana zan bawa. Sai ce abin da Allah ne shi yake zaɓa, ya ce ga wanda za a bawa, ba dan zaɓi na bane ba. To shine ya ce masa yayi nan Shehu Tijjani nan ne ya zauna a watan Zulhijja 1100 ɗin nan da 37 da 87. A nan wurin ya ce masa to zan rasu, amma akwai Sayyidi Muhammad bin Abdul Karim Samman yana Madina, shine wanda zai zamo zai ci gaba da jan hannunka kafin ka kai waccan ajiyar taka da Allah ya yi maka, ka je ka same shi. To shi kamar yayi ihalarsa zuwa gare shi. To shine Shehu Tijjani bayan yayi ainihin hajji a wannan, sai ya tafi ziyara Sayyidul Wujudi a Madina. To an ce da ya je ya ga shi wannan Muhammad Ahmad bin Abdul Karim Samman, ujiba bihi, shi a ce ya burge shi ƙwarai da gaske inda yake abubuwa, kuma shi ma Shehu Tijjani ya kaddara, Shehu Tijjani ya girmama shi, har a nan ne yake cewa da shi abinda za a yi, ka zo ka shiga tarbiyya. Shine ke ko faqala law qala menene aqim lutus baga fa atazara shaykhu wa malahu saga, yace ka zauna a rina ka mata ai maka tarbiyya. Shehu Tijjani sai ce a karmakalla ina neman uzuri. Sai ce ai ina da abubuwa a gaba, ba na son da ɗaya. To kuma wannan cika ne da alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi zai masa tarbiyya, shine shehinsa kuma shine mai masa tarbiyya. Duk wanda ya zauna da Shehu Tijjani ba tarbiyya ya masa ba, kamar yadda dai na faɗa a baya. To wannan kenan. To wannan daga shi garin daga Madina bayan ya gama sai ya dawo Masar, ya zauna a wajen shi Sayyidi Muhammad al-Kurdi. To a nan ne kuma sirrin Shehu Tijjani ya fashe a Masar. Yawwa, Shehu Tijjani ya zauna kamar majalisi na ilimi na Shehu Muhammad al-Kurdi. In ya zauna, idan aka je wata tambaya, a san Masarawa da gwanintar ilimi, in aka je wata tambaya ga Muhammad al-Kurdi sai ce ku tambayi wannan magaribiyin ya ba ku amsa. Shehu Tijjani sai ya shiga ya fita ya fasa abin, sai ya fasa. To sai mutane fa aka yi ca. Shi ma an ce a wannan lokacin su ma bai, tunda su ne suke dai mulkin Masar ma ba sha wannan, suka samu ido suka matsa. To da aka Shehu Tijjani a nan ma sai ne mai itizari ga shi Sayyidi Mahmud al-Kurdi.
Eh, ba matsala ba ne. Ni ma din kai shi yasa na ce mu zauna ma a saman nan, saboda ni kaina yanzu na dina, ni ma kaina na da wanda a ƙasan ne da ya kafi jinta. So wannan uzurin yana daga cikin ba wai kifuwar malamai, an masa hassada. Malamai sun fara masa hassada a garin, saboda hassadan malamai ta kuma tunda suna da alaƙa da sarauta, to yanzu nan kuma sai a ɗaga shi ga masarauta na Shehu Tijjani ya fita. Kuma wannan rasa ce ta Shehu Tijjani yakan ba wasu. Sai dai Umar al-Futi, Allah ya kara masa da shi ma ta faru da shi ai, saboda lokacin da ya fashe shi ma asara da suka fara fashe masa Shehu Tijjani, ai ya biyo ta Masar ya zauna ya fara baza ilimi, aka ga baƙar fata ne kuma daga Afirka, West Africa, aka fara mai hasada kaza kaza. Duk ya faɗa a cikin Rimahu. Eh, na gani a wata fifa na ta wata Bayahudiya da ta rubuta a jami'ar Tel Aviv, tana rubuta malaman Afirka da suka shigo Kudus. Su Umar Futi yana cikin da suka shigo Kudus, ya zauna ya ba da ilimi nan ma shi Umar Futi, sannan ya wuce Makka, ya wuce Madina, ya dawo. Kasan ya yi yawo ƙwarai da gaske. To wannan duk warasa ce, almajirin Shehu Tijjani suna da wannan sirri ne da yake nasu. To wannan kenan. To a wannan lokaci Shehu Tijjani ya baro nan ya dawo zuwa Tunis shekara ta 1188, ya zauna shekara 8 silently a cikin Tunisia. Ya yi ƙoƙarin rufe kansa, amma dai akwai muwasala tsakaninsa, saboda Tunis ɗin ta ɗan yi nisa da Sahara. To amma dai ta ma ba wai waje ne da yake amintacce ba. To amma a wannan lokacin Shehu Tijjani yakan ziyarci Fas wajen wasu malamai su munazara, sai abubuwa na kuma wasu. Ina ga a wannan ɗan tsukin ne ma ya haɗu da Sayyidi Ali al-Harazimi, ya zama almajirin sa, yake cewa da shi da suka haɗu da shi, Shehu Tijjani ce ba ya ce to dama ina neman ka, musamman duwa bai ce ina neman ka, ce na san ka kuwa. Sai ya ce ba kai mafarki an ce da kai kaza, manzo Allah ya ce. Sai ya ce alhamdulillah, ƙwarai kuwa. To tun daga lokacin sai ya lazumci Shehu Tijjani har izuwa shi ma lokacin da ya fati, tunda ya riga Shehu Tijjani rasuwa, da ya rasu shi a Madina kamar yadda aka sani. Kabarinsa yana nan a wajejen Badar, wajejen Badar. To a wannan lokacin Shehu Tijjani ya bar Tilmisana, saboda ya a nan Tunis ɗin ya zauna, ya zo ya wuce kuma ya zo Tilmisana. To a Tilmisana ya zauna, amma saboda rigimar su wancan bai ɗin Muhammad bin Usman bai, to ya matsa wa Shehu Tijjani da bibiya. To Shehu Tijjani sai bar Tilmisana, sai ƙara nausawa ya shiga. A wannan kuma lokacin ne ya kai hari shi bai Usman ɗin, a daidai wannan lokacin ya kai hari Aina Madi, ya ragargaza garin, an kashe mutane, an yi abubuwa. To akwai gari Agwat, da ma yanzu Aina Madin ma tana ga tana ƙarƙashin jihar Agwat a yanzu. To ya kai hari Agwat ɗin, ya wuce Aina Madi, shi ma ya hare su. To duk waɗannan abubuwan sun faru a wannan lokacin da Shehu Tijjani yake Tilmisan. To kuma next gari da shi bai zai taho shine Tilmisan, wanda daga nan ne, daga Tilmisana in ya zo yake so ya kama Shehu Tijjani. To abal bai yiwu ba. To amma a wannan garin ɗan shekaru da 1189 har zuwa 1196, Shehu Tijjani yana yawo tsakanin Tilmisan zuwa Shallala Abu Samgon, yana ɗan yawo saboda taharrukat ne na ilimi da taharrukat kuma na me zamu ce kamar political, kamar movement ne, saboda kada wasu abubuwa a ga kamar yana wannan ne. To a wannan hukuki 1196 aka samu Fatihul Akbar. Al-Fatihul Akbar ya zo masa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana gare shi. Kamar yadda aka sani, an ce a Fatihul Akbar abu ne wanda yake babba a sufanci, kuma abu ne sirri wanda ba a gane masa sai wanda ya je wurin. Amma a taƙaice shine mutum ya kai mukamin fa da zai iya ganin annaba zahiri a wannan lokaci, kuma duk wata mas'ala, sawa'un ta ilimi ko ta ruhi, in ta zo to za a nuna masa ita ga yadda take, kamar yadda injiniya in aka zo aka ajiye masa taswira ta gini zai ce eh, nan kaza ne, nan kaza ne. To duk wani abu na halitta to yana zamewa a gaban wanda aka yi Fathul Akbar kamar haka ne. A taƙaice kenan, shi ya samu a wannan lokacin, amma kuma ba shine kuma ƙarshe ba. Yawwa, akwai abubuwa na mukamai kuma da zai ci gaba da tafiya, domin ita halara ta Allah faɗi ne da ita. To wannan Shehu Tijjani a lokacin da Fathul Akbar ya zo masa, she manzo Allah ya bayyana gare shi, shine ya ce masa ka aje duk wani abu da kake yi, duk wani aura da muka faɗa. Ya karɓi ɗariƙa kaza, ya Mahmudul Kurdi ɗin can ma ya bashi khalwatiyya, ya bashi ɗariƙa khalwatiyya, ya bashi asraru da yawa, daga ciki ya bashi Hizbul Bahari da makamancin su. Haka ji Tijjani na faɗa, faqad talaq amma a Hizbul Bahari faqad talaqainaha min Sayyidi Mahmudul Kurdi.
Sannan manzo Allah kuma ya zo dama kuma duk abin da yake Shehu Tijjani ce manzo Allah ya ce aje dukkan muridansa, to kuma wanda ya ce masa ci gaba da riƙe su da izini na. Shi yasa duk wani izini sai shi manzo Allah ya yanke masa, sai ya zama da duk abin da aka faɗa shi ga Tijjani ya ce manzon Allah ya yi masa lamun sha da kaza da kaza ne. Hatta salatul fati Shehu Tijjani yana yin ta da, amma ba a matsayin ita ce regular salatin shi ba. Tana kamar regular salatin, sai ɗauko wani salati da yake yi daban. Ina ga salati na Ibn al-Arabi ne ko, sai ya dawo yana yin shi, manzo Allah ya fito masa ya ce masa a'a, ka koma salatul fati ita ce tafi. Har wata in ka duba Jawahirul Ma'ani ga yadda Shujani ya faɗi irin abubuwan da manzo Allah ya gaya masa dogo akan falalar salatul fati da tambayoyin da Shujani ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga barin in warware ta shi ba kalilan a nan wurin. Daga cikin Shehu Tijani abin da ake zargin ɗariƙa Tijaniya ko ana cewa muna cewa salatul fati ta fi Alqur'ani, ba haka ba ne ba. Shehu Tijani bai taɓa cewa salatul fati ta fi Alqur'ani ba. Ya faɗi falala da yawa da yawa da yawa, manzo Allah ya faɗa masa, yazo yana faɗa wa almajiransa. Daga cikin almajiran nas, daga cikin faɗin maganar da suke da manzo Allah, sai ya ga masa, ya ce masa ta auni hatamatul qur'ani guda kaza, ta auna. Magana tana nan a cikin Jawahirul Ma'ani, amma ba ce ai tafi ba. To da ya ce ta auna, ba ana nufin tafi ba. Sai aka yi masa tambaya, to ai wannan ya shehana zai iya lazamciwa a ce masa immediately, kaga mai ciro maganar nan ya kamata za su cira su ciro ta gaba ɗaya. Sai suka sai ina ga Shudi al-Harazimi ne ko tuma da tambayar wani sa'in ana yin ta waje guda, sai dai Ali al-Harazimi da Muhammad bin Mushri, kowa kuma ya tara fatawoyin sun shi Tijani. Shi wannan ya tara Jawahirul Ma'ani sai dai Ali al-Harazimi, shi wannan ya tara Al-Jami'u limaftaraka min al-Ulum al-Fa'ida ko daga bahar min bahar Qudul Maktub. To zaka ga tambayar iri ɗaya wani sa'in anan da nan, amma akwai wanda suke dan saba, suna zaune kuma ake rubuta. Sai ya ce da shi, ya Maulana, kuma wannan abin da ka faɗa zai bayi wasu su ce ka bibita salatul fati akan Qur'ani. Sai ya ce a'a. Sai ya ce babu wani abu da zai auni karatun Alqur'ani cikin falal darajarsa. Ice idan ka ce ta yaya, sai in ce maka na farko shine bisaɗi shari'a, haka Shujani ya ce, wa bisaɗil mu'amalatil ilahiyya, akan kamar shimfiɗa ce da kowa ita zai hau Allah ya masa mu'amala. Ka cancanta baka cancanta ba, ka wuce baka wuce ba. Saboda haka babu wani abu da zai wuce shi. Saboda haka wani a kula da shi ƙwarai. Ice kuma shine al-ma'muru bihi shar'an, kuma wanda ibar shi akwai narko akan shi, wanda ya bi karatun Alqur'ani ko wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Saboda haka Shujja ne ce wanda ya bar Alqur'ani akwai narko akan shi. Wannan ku abu ne ikhtiyari, babu wani komai ga wanda ya bar shi. Saboda haka waɗannan maganganu ya kamata masu itiradi ga Shehu Tijjani su dinga nakalto magana a haɗe, saboda ita magana ilimi haka take, tana da tadakuli. Ƙaramin misali da zan bayar, ai dai waccan wanda zai iya ai dai waccan magana tana nan har yanzu, tunda an ce ta auni khatmul Qur'ani. Ba abu ne wanda yake za a iya maka bayani a hankalci. Yanzu idan ka ɗauki ruwa wannan, kaga yawansa, waje Allah min alma'i kullu shay'in hayy, Allah ya ce. Amma wannan ruwan yanzu bana tunanin ya wada ₦200, amma za ka ɗauko turare cikin wannan, akwai turaren da cikin wannan ina kyautata ko miliyan 100 da iya siyan shi dawo da darajar shi. An gane? To amma kuma fa a martaba wannan fa yafi wannan ruwan yafi, domin babu shi ba za ka rayu ba. Akwai lokacin da kana tsakar sahara za a ɗauko maka a ce wanne kake so, ko miliyan 100 ne wancan zaka jefar da shi ka karɓi wannan. To misali kenan, gane gajeren misali, walillahi al-masalul a'la, cikin in ka ji an ce abu yana da falala da yawa. Sannan kuma akwai wasu haɗari da Shujani ya faɗa a cikin karatun Alkur'ani wanda kamar mai shiga kwatami ne ya zo ya tsallaka cikin masallaci. Ƙur'ani kamar shine masallaci, saboda haka ba za ka shige shi ba sai an wanke ka, an tsarkake ka. Saboda me? Da kana ana cewa rubba talil lil qur'ani wal qur'ani yal'anu. Misali mutum ya ce Allah ya ce wala taqrabu zina, ka ɗauko Qur'ani wala taqrabu zina, kana fita ka je ka nemi wata ko Allah ya haramta giya, ya haramta riba, ya haramta caca. Mutum yana karanta Alqur'ani, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan, kuma yana yi. Kaga ataki aya za ta ce la'anaka Allahu ya adu wallah, Allah ya la'ance ka, mu kana karanta dokokin Allah kuma kana gatsa su. To wannan hadarin Shujani yake kallo, sai ce ita ma hanya ce ta tarbiyya. Ai mun afuwa dai na tsawaita. Idan aka biyo sai a fara wanke ka da salati, sannan a miƙa ka zuwa halarata Alƙur'ani, da kuma anan ne zaka dinga ciro da ƙa'iku da haƙa'iku gabaki ɗaya. A yi min haƙuri na wannan. To a wannan ɗan tsukin kuma bayan Shehu Tijjani ya zo aka samu wannan Fathul Akbar 996, to a kuma cikin shekara ta 1200 ko aka cika masa da manzo Allah ya laƙana masa, bayan an laƙana masa istighfari ne farko da salati. To a cikin shekara ta gaba sai aka laƙana masa la ilaha illallah. Shi yasa wuridin Tijjaniya suka zama guda uku: salati, istighfari, ka fara wanke kanka, sai kai salati, ka shiga halara ta manzon Allah da ka ɗayyaba kanka, tsarkaka kanka, shi kuma manzon Allah sai ya ɗaga ka zuwa halara ta Ubangiji, sai ka ji kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, ka to step by step haka ake tafiya abun. To wannan shine tsarin ɗariƙar Tijjaniya, kuma dukkan auradin Tijjaniya ba sa fita daga waɗannan abubuwan uku: imma dai salati, imma istighfari, imma hailala. Dukkan wani abu zai zo bayan waɗannan yake zuwa. To wannan kenan. To bayan nan Shehu Tijjani ya dawo zuwa ƙasar Abi Samgona 1199. Kaga sauran shekara ɗaya kenan ya wannan ya dawo nan ya zauna a nan ne ya sake ganin manzo Allah, aka bashi makami kuma ya samu yana dai duk wannan kamar yadda na gaya muku yana ci gaba da muwasalarsa da mutanen Aina Madi, bai yanke ba, bai kuma ƙyale su ba. To a cikin wannan shekara ya shigo irtala ya tafi zuwa Fas cikin 17 ga watan Rabiul Awwal 1200, bayan ya zauna a nan 1213, yana da shekara 63 Shehu Tijjani ya bar Tilmisan, ko mu ce ya bar kai Abu Samghun. Abu Samghun ya zauna a nan tsawon wannan shekaru yana ta yin ibada, yana kuma a nan ne mutane da yawa suka shiga Tijjaniya. Shine da ka zo kamar yadda ake faɗa, idan ka zo gidan Shehu Tijjani a wannan lokacin sai ka rantse da Allah kasuwa ce, kowa yana zuwa daga garuruwa, ana ta zuwa saboda Allah ya sanya masa wani kwarjini, kamar yadda wani ke faɗa ko yana cewa kal ka'aba ko menene yawmut dawafi tarahu misla ka'abatul musharrafa yawmut tawafi au ka misla Arafa. Yawa, to haka Shehu Tijjani aka yi masa, zai zama na kowa in ya ganshi sai ya ji kuma ya haifasa ta to kabuli. Wasu suna zuwa dan kawai su ganshi ne, to amma sai sun karɓi ɗariƙa kuma za su koma. To shi yasa ɗariƙarsa shi ƙanƙanin lokaci sai ta yaɗu, sai ta mamaye a rayuwarsa, sai da ta shigo har West Africa nan, sai da ta shigo West Africa, sai da Muhammad Al-Ghali, sai Muhammad Al-Hafiz Tijani suka karɓa daga Mauritania, aka dinga tafiya, aka dinga zuwa ana karɓa. Shi yasa lokacin shi ma sai Umar Futi ya ganshi ya karɓa wajen sa har ya taho nan, wanda ana ganin ita ce fashewa Tijaniya a ƙasar Hausa. To a taƙaice dai a gurguje saboda lokaci, mana san malam shi yana da dogon shi ma bayanin sa. Aini to wannan kenan abin da da yawa da yawa, sai dai a dinga tafiya a gurguje a gurguje. Shehu Tijjani ya shigo tare da Ibn al-Mushri da sai da shi sai dai Ali al-Harazimi suka shigo. Ya shigo sa ranar 16 ga watan Rabiul Awwal a wannan shekara ta 1113. Shehu Tijjani ya zauna, abin da ya sauka ya rubuta wa Sarki Suleiman, Maula Suleiman, ice shine sarkin Fas, sai ya ce da shi na taho ina maka, ina fakewa da garinka daga jaural atrak, daga zaluncin atrak. Abin da ya gaya masa kenan. To kaga annan ina ga watan a ta cikin da yawa daga tafan ɗariƙan mu wannan magana ta zo. To wannan ne yake bayyana alwajh siyasi na tanaqulat na Shehu Tijjani. Yace na taho daga jaural atrak. Kuma abin da zai baka mamaki a cikin Jawahirul Ma'anin zaka ga rasail, ka duba babin rasail, zaka ga murasala da Shehu Tijjani da Aina Madi din. A ƙarshe ne bayan ya samu wannan fatihin ya rubuta musu wasu wasiƙa, yana cewa a da ina taimaka muku da kuɗi da abubuwa, to amma a yanzu bayan lamari ya bayyana gare ni, bai baya musu, amma abin da yake nufi shine manzo Allah ya gaya masa fatahi ya bayyana komai kamar yadda na gaya muku a gaban sa yake. Waɗannan mutane labudda sai sun yi nasara da su da wanda za su biyo bayan su, shine Faransawa, Turawa kenan. An nuna mun saboda haka babu maslaha a cikin ci gaba da yaƙi, inji Shehu Tijjani. Kawai a miƙa Allah lamarinsu, a zo a yi sulhu da mutanen nan, a san me ake ciki. Wasiƙa tana nan a cikin Jawahirul Ma'ani fi ba da rasaili ɗin nan, in ka duba zaka ganta, wanda duk ya duba zai ganta. To anan ne Shehu Tijjani ya janye kuma daga
Kaga ci gaba, kaga na akwai nukuda muhimmiya.
Na'am.
Wato Shehu Tijjani da yana taimaka musu da kuɗi da amma yanzu Allah ya nuna masu dole sai sun yi nasara.
Da makamai, Sai sun yi nasara, ya fasa.
Kaga wannan amsa ce mai kyau ga masu inkarin karamomin wani.
Kwarai da gaske.
Saka wali abin da yake ba baya ja da kudurar Allah.
Baya ja.
Tun kaga yana fatahi, amma sai gani sai ce to kawai kudurar Allah ita za ta yi aiki.
Kwarai da gaske. Ita za ta yi aiki.
Saka ba ta da damar da zaka yi mu'arada da kudurar Allah.
Kwarai da gaske.
Wannan akwai
Akwai nukuda ce muhimmiya, kuma abin da zai baka
Tunda ya kai matsayin wilaya Fathul Akbar,
kuma ya tara almajirai ma fiye da na da, a je a kai hari.
Ko kuma ya ce ai wani tasarrufin da za a yi.
Yawwa.
Kaga dai dole ya san kudurar Allah da ita.
Ladabi kenan wannan a cikin subanci ga halara. Duk da Allah ya ba su dama sai, amma sai ya ce a'a, saboda in suka tadakkuli kuma ya zai iya rage musu mukami a cikin halara ta Ubangiji, shi yasa ba su taba. Kuma wani shehi mata nukuda muhimmiya ita ma a nan shine ba a jihadi a yi nasara sai manzon Allah ya naɗa rawani ya ba da sanda ya ce duk wanda ya jihadi ya nasara wallahi sai da aka masa wannan. In kuma ba a yi maka ba sai dai a yi haraja maraja a gama. Shehu Usman dan Fodiyo ga littafin sa ma balaki ai ya faɗa. Yi wannan jihadi da ya manzon Allah kula fa duk manzon wanda ya isa a halara Allah suka sauka. Duk wanda bai san bai je ya karanta ma balaki Shehu Usman ne ya rubuta da sai shafi 5 ba aka karanta shi 8. Ice aka zauna aka yi min rawani, sai na Abubakar da Umar da Usman suna da wani wane ne mai yin rawani, wane ya bani sanda, aka ba shi takobi, aka mai izini. Shi yasa sai successful ya nasara. Amma din jihadin da ake za a duniya kai mutum ya fito da aqidar ce far, shi yasa da ƙarshe sai kaga ko da sun fashe sai a dakan, sai kaga an dandake, sai kaga lokaci makiya Allah zo su dandake su, yawa kuma su kafa abin da ke ba izini. To wannan kuda ce muhimmiya ƙwarai da gaske. To bayan nan, na'am. Eh.
Wannan shi ke nuna mana cewa idan mutum yana neman ilimi, idan ya cika da wani shirke da ba zai zo ya dinga katsalandan akan wannan.
A'a, ai bari in baka nukuda guda ɗaya muhimmiya. Dukkaninsu a hanyar su ɗaya, amma kuma wancan wata ma'aikata ce kamar yadda Maulana shi ɗaya ce sirrin SS ce ta Allah. Kwarewa kafa ba za ka iya gano cakuɗin da yake cikin ta ba yadda aka tsara ta. Ko ka shekara nawa a ciki kuma wata rana sai an buɗe maka wani sabon shafi da baka sani ba. Shi yasa duk ilimin ka na shari'a, idan ka ga wanda yake da nuri Muhammadi, nuri ilahi, ka zo ka sunkuya masa. Zan baka misali da mutum ɗaya, shine sai Ali al-Khawwas, ɗalibinsa sai Abul Abbas al-Mursi. Abul Abbas al-Mursi a Masar sai da ya kai mukamin da kowane malami ya kai shi na fatawa. Abul Abbas al-Mursi da kuma wannan, amma me ya faru? Ba shi shara ne, shara sai ya mukamin a ce rufe ya ƙure. Kuma amma har suka zo suka yi kwarin, suka ɗan yi kwararin da wannan. Akwai abu da ake yi a Masar na in aka yi taro a zo a yi ibtihali, a yi addu'a. To sai aka kira Sayyidi Allah aka ce addu'a. Sai dan me za a kira wannan mutumin da bai iya ba? Ya ɗan yi shi gudu sharani ba sai ya wannan abin haka. So da ya masa magana ce igiya yake cewa bakin azhar yake sai da igiya, kamar yadda mutum ya yi igiya shanya da ya yi suka yi wani maganganu sai ya ce masa kin wance abin da ya masa kenan. Shi kuma ya abin da ya faru jiya da dare ya yi masa kashin magani. Aka kawai sai ba kare ba sai da ya zama kalmar sai da ya Hausa da Durul Gawas fi Fatawi Sayyidi Ali Khawas. Ina tara wannan wasu kaɗan ne daga fitowoyin shehi a shi Ali Khawas, wanda shi ainihin kuɗi baya ba, amma yana magana yana fitar da ilmai da guda. Don haka sai na kwaɗayin dawwane wani abu wanda yake da ilmai irin nasa. Wani ilimi da bai fito hadisi bai taɓa kuma karatu ba. Saboda haka maganar da kai shine ka su amfani da shi kamar a kasuwa miliyan 1 ga wani gefen hanya yana da abu da kake to haka ne mutum kada ilimi ya ruɗe shi. Wannan babi ne wilaya ke.
Alhamdulillah, abubuwa na wilaya. Ba lafi da ake yi ne, zaɓe ne na Allah ake. Kuma ka zo ka ta Tijjani sai da ya tattara ilmai duk da aka ba shi wannan muƙamin. Saboda haka ilimi abu ne da ba makawa da suka yi shi. Yau in ba mutum bai wilaya ba, ana samun wannan ala'i da ake samu kuma wanda zai kaɗa mai ibi zai sai yana rusu ya magana sai fito da abu bai ma san wannan shi ake kira madadi. Yawa da aka masu harkar suna wulaƙanta ba kwata-kwata. Lallai sai an yi shari'a da duk malaman da suka yi. Malaman mu a Kano sun sani, ba sai mun kama suna ba, kowa sai da ya ƙure. Duk wata 50 baya Kano ga ci mai ga ci kowa da ya kasance a kan shi sai an ba da amsa. To da fatan wannan shi za a fahimce shi da kai wannan ba da shi ya so da ra'ayi ne ya shi, amma ya yi Mula Suleiman, amma bai karɓi ya ce masa ai sai dai dinga biyan haya. Ce a'a, ce a'a, to ni dai ba zan karɓi kuɗin ba, ka san dai da shi ne sai a sai kuɗin hayar wannan wurin shi Tijjani ya dinga biya. Ba sa Tijjani kamar yadda aka rawaito yana dafa abin da bai buhu 8 zuwa 10 ba kullum na alkama a gida a wurin mutane. To haka shi yake kullum mutum gidansa ta ina ga har gobe a shi fasa ana sadaka wannan gurasar da ake har gobe kaje suna yi. Yau to abu ne da Tijjani ya sananta cikin wannan lokacin da aka bashi wannan shekara ta 1214 bayan ya shiga Fas. To a nan ne kuma aka bashi muƙamin Qutbaniya. Shi ne wancan yana faɗar an ba wa Maulana Shehu Tijjani a Qutbaniya, amma lokacin yana Fas. To ka'idar kamar da na faɗa, magana da ne ɗazu ta Shehu Usman Dan Fodiyo, ai abin kai yake idan aka ce za a yi irin wannan naɗin, kuma duk inda yanda ka'ida ta wilaya ta kasance a nan za a yi naɗin, to ko kana wace ƙasa ruhin ka zai zo dan sai me shi yasa ruhin a cikin harami har aka naɗa shi gurbani amma yana Fas. Wannan shine saboda haka in kana da da'ira ta waliya ka akwai mace kuma masu shekara suna da abubuwa, wani abu ne sananne yawanci. Bayan nan a arba wuce 1114 cikin watan Safar, bayan Muharram cikin Safar, Shehu Tijjani sai ya yi irtiƙa muƙamul khatmi wal khatmi, muƙamin wanda Allah ya rufe ba za a san yawa ko fa khatimi a bayan zai cike adalci. Ma'anarsa shine ba wai babu waliyi bayan sa ba da wasu ke riyawa, a'a, ma'ana muƙamin shi shine ƙololuwa a wilaya, kamar yadda muƙamin manzon Allah shi ƙololuwa a nubuwa. Kamar irin shi wani sa'in ma baya nan bai jin daɗi sai ce a kira min ma a Muhammad Gali. Shine idan saboda shine irin mutumin da irin ka san kowace hara akwai irin wannan a ba gar makan lahu irin wannan sai saboda sai aka kira min Gali, Muhammad Gali ya kira shi, sai ya ce masa kadama ya hata ne ala rakabati, ko fadar kadama ya hata da muka ala kullu waliyyin min ladun adama ila nafi. Sai shi Muhammad Gali ya ce to akar maka wannan magana ta kafa. Sai Abdul Qadir Jilani ya ce, sai ya ce eh, baka ji shi me ya ce ba, kadami hazihi ala raqabati kulli waliyyin, haka ya ce, kuma bai ce bai kara da haka ba. Saboda haka na farko karfarsa guda ɗaya faɗa, na biyu kuma ahalin zamani yake nufi, ahalin zamani. Ni ko ce kadama ya hata akwai tambayar.
Sai ce to ya ce idan ka faɗa haka la hajjar wasu ya ne ba ka ce ba zai yabi kaza. Lokacin shi ai da sai ce da shi bari in tambaye ka kai ma, Allah yana da iko ya aiko annabi bayan manzon Allah ya sa shi har anbiya'i? Sai ce yana da iko mana. Amma ce to shi ma wannan mukamin yana da iko yayi wanda ya ninninka ni, amma ba zai yi ba. Saboda haka kudura ta gudana, ba wanda zai da'awar wannan mukamin gowa da'awar mukamin a duniya ba. Ya to wannan kenan. To a wannan shi a shekara ta 1500 ainihin muridai an yawa, saboda haka shi ya ƙara siyan wani kango a kusa da baya aka yi na gina. An ce shi Maulana Suleiman ya aiko da kuɗi ya ce to shi kenan a take ya sa ainihin miskinai gaba ɗaya ba a shigar da su cikin wannan wurin ba. Sai ce so yake da gina shi Tijjani ya suka gina da shi san shekara 17 haka yana da'awa kuma yana Tijjaniya, suna zuwa daga ko'ina daga yankunan ƙasa suna karɓa. Shi Tijjani sai kuma ainihin a wannan rubuta, aka rubuta domin a baya sai yana biye da shi duk abin da ya faɗa yana rubuta. Da ya kula sai ce kai wannan ce mafi ya shi Muhammad Bashir. Bayan wasu shekaru kuma da aka ce manzo Allah ya izini a rubuta, aka rubuta jawabi ma'ani, aka rubuta shi ba littafi da wasa ya haifi ‘ya'ya guda biyu, sai Muhammad Habib, sai Muhammad Al-Kabir, dukkanin su ‘ya'yansa da su ya sa kula da shari'a. Safiya ana yi su fito sallah da su aka yi abubuwa, aka yi abubuwa kuma zuwa dare zuwa da shi ya tafi da ƴaƴayensa kuma ya yi da suna da ƙarancin shekaru saboda kula da mutuncinsu da rayuwarsu ya nasu. To haka shi ya tafi da rayuwarsa a cikin abubuwa da ilimi ban mamaki da wahir ma'ani gol na ma'ana. To wannan kenan. Bayan Tijjani kuma shekaru ya kai shekara 80 ɗin nan ya yi wafati, ya yi rashin lafiya, na ɗan rashin lafiya ɗan gari ya shida, afuwa, ya shekara 16 a cikin Fas, ya rasu 17 ga watan Shawwal watan 1230. Ya mai ruwa ya sha sai ya mufti na Fas a wani lokaci shi ne Sayyidi Muhammad bin Ibrahim, shi ne ya yi masa a wannan tarihi na cewa hina mata Imam al-Arif tarihi ba makarantar shi ne sosai da zan tsaya mu banki wannan kalmar matal Imam al-Arif Rabbani na shi a yi wa fati ba aka bisa shi ma cewa Atiku ya da wannan yana yana gode Ubangiji shukuru shi Atiku ya hisabi shine ya ce kaga ya tana da 10, shinin tana da 2, sai kafa tana da 20, ra tana da 2, to aka wancan umru rashin ita ma hisabi ce, mil tana da 40, ya 10, lamun 30, Abin ne na ƙarshe da zan rufe da shi. Domin binne Maulana Shehu Tijjani a kuma ya yi wasiya, ya ce kai mun sallah, kuma ka san wannan ba a yi ina kai mun sallah. To me zai faru? Shehu ya taɓa aikin haji, Shehu Tijjani ya wafati. Shi kawai wani da kaji din shi yau Shehu Tijjani sallah. To amma sai rigima kuma ta taso duk bayan kafin Shehu Muhammad Al-Ghali ya sai rigima ta tashi tsakanin su Alu Sulaiman bai Sulaiman ya fahim afuwan Maulana Sulaiman ya fita daga ya ɗan ji wani ɗan zagayensa haka, ya dawo ita da ɗan hayaniya haka. Shehu irin dama kuma shi Shehu Tijjani ya yi wasiya, sai dai Ali Tamasi ya ce da shi Ali Tamasi, auladi la taliqu bihim illa sahara, ƴaƴana ba inda zai dace su ci gaba da rayuwa sai a sahara, dan haka nan birni ne, in na yi mutu ka ɗebe su. Wasiyar da shi Ali ba ce ya ga sai suka sha mahaifin mu ga sai su tashi tafi wani ƙauye ba ami ba sai ya ƙyale su cikin gari aka ce yana tafi Allah an kai masa wannan rigimin da duk mu wuce, amma suka da kayan da hadi ga yara ga kaya ya mutu ba ta gawar babanmu. Saboda haka aka dare yana gida bayan na ita wannan abar. Wannan shine matsalar.
Za ka ɗauki murya daga nan.
Na sa earpiece ɗin ma dole ya matso da ita kusa fa.
Murya ina ne? Murya za ku kawo kalla.
A ɗan ci gaba a ɗan ji ko za a ji.
A sa wannan, a sa earpiece ɗin sai a matso, sai a matso.
Amma kunna kan sai a
Ko ajiye ta aka yi an gaba.
Eh, an ajiye.
Za ta sai earpiece ɗin.
Za ta bani.
Ina da mic a mota amma gaskiya ba na jin wannan.
A matsar da abu.
Amma dai a ji na wanda yake ɗauko mana kayan nan ɗauko shi ko don karatun ka mu gwada wani abu.
A sai ci gaba in wannan da zai
Ina ma ni na zan ƙara saboda karatun ka ne ina ga sai a ɗauko. Malam ko za ka yi ko kuma malam ba. A'a, ba zai ɗau lokaci ba biyu Zan gwada wani abu.
Ai, insha Allah.
A bayan mota an ka buɗe baya za ga wani kwali haka. Ka ɗauko shi a hankali akwai wasu
Shi ake buɗewa a
Ga sai
nan unlock, wannan unlock. A baya za ga wani kwali na kafin ba za ga kwali na microphone ne ka ɗauko shi gaba ɗaya sai gwada saboda karatun malam
Na.
Wannan
Na.
abubuwan da yake cewa
Ana ƙadiyan Maulana Sulaiman.
A daren yawwa suka yanke wannan keke suka a daren sai suka fita suka bar Fas, amma suka bar gawar Shehu Tijjani. To sai sarki ya ce a mai da ita a je a yi gadin ta zuwa safiya. Domin safiya ta mai shi kuma a daren sai Imam Bukhari
Allah.
Ta Shehu Tijjani ta tabbata. A wannan daren da Shehu Tijjani aka zo za aka zo aka ɗauko shi da safe za a zo a sake mai da shi, sai ga Sayyidi Muhammad Gali ya Sayyidi Muhammad Gali yana zuwa sai ya ce to ai dama an sai almajirin sauran mutane suka ce dama ko an yayi wasiya cewa shi zai mai sallah. To sai Sayyidi Muhammad Gali ya sake yi masa sallah, aka sake binne Maulana Shehu Tijjani a cikin kabarinsa. To wannan ne a taƙaice, kasancewar lokaci ya ja kuma ga Maulana Shehu zai ci gaba da shayar da mu. Da fatan Allah ya ba mu albarkar Shehu Tijjani, ya shayar da mu daga faidin kwaranyan shi alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Radiyallahu anhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala
wa barakatuh. Masha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Wato jawabi kenan akan sirar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu wa ardahu wa annabihi, wanda aka saurara daga bakin Sheikh Dr.
Ko za mu iya
Tahir Lawal Mu'az Tafiye ne da Tijjani.
Wajen minti
Haba.
Na? Me kace?
Ya yi minti 15 da ɗaukewa.
Haka shi ya
15.
Eh, shi ne dalilin da ya sa dama na so muka yi mic ɗin nan ta haka ita ce.
Amma ba kwa
Caji ne ki ƙariya kuma sai da aka sa ta a sama. Wallahi.
Ba ku rikodin na audio ba?
Kuma ba mu audio ba.
Eh, kuma har zan tuna muku.
Wallahi ya
Saboda irin wannan, ka san amfanin yin rikodin audio kenan.
Saboda za a tuttura wa.
Eh, bayan wannan ma za a iya majin ɗin bidiyo dan gaba.
Gaskiya ne, sai a sa wa ƴan uwa wanda ba su abu ba.
Ban sani ba ko ruwa ce.
To.
Wannan. Ina sa kuma wanda gani.
Yawo.
Bari na gwada. Ai ko wajen 15 minutes. Aka babu ko? Ya za a kuma da ba a yi rikodin na
Wallahi.
Kuma ni manta ni ma kaina na yi niyyar ne.
Ai, ka ba mu ƙaramar waya.
Amma abin da za mu a yi rikodin ba? Ina waya ta?
Ba ma zikiri aka
Tawasul kuke da ku? Bari mu tawasul tare.
Ba riƙe caji sosai.
La la ilaha illallah, la la ilaha illallah, la la ilaha illallah, la la ilaha. Salatul fathi an baka
Ta jawharatul Abinda za mu maulaka
kamal jifa asma'u Rasulullahi ya baka Wanka
Shi mana tana yi. Tijani Allah la ilaha illallah,
la la ilaha Ba mu mabiyan kamun samu
illallah. Wake da uba kamar namu,
a ɗariƙa ba kamar tamu, Na wurdi kamar namu, ina kamar Tijjani.
Ba ta yi. Kamar ala la ilaha illallah.
Tana yi. Network.
Salatul fati an baka da jawharatul kamali duka, kaza asma'u maulaka, rasulullahi ya baka, na ya kamar ka Tijjani. La la ilaha illallah, la la ilaha illallah. Fa baitocin ta 60 ne da ɗa tara yanzu rari ne, idan an ce fawani ne yayo waƙa kuce shi an ci kubara Tijjani. La la ilaha illallah, la la ilaha. Alhamdulillah, yan uwa, muna neman afuwa, wallahi mic ne ya shammace mu, ya caje shi ya kare, shi ne aka samu wannan buƙata din. Mun yi takaici matuƙa da gaske, amma dai alhamdulillah bidaya ɗin nan kusan an saurari abubuwa muhimmai wanda wato wannan tarihi na wurin Shehu Tijjani ya kusa da yanzu kai tsaye za mu tafi kan nukuɗa ta gaba, wato maganar wurin Shehu Tijjani radiyallahu anhu: idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan ash-shar' wa ma wafaqa fakhuduhu wa ma khalafa fatrukuhu. Ita wannan magana ta zamo wato ruwan dare ga duniya, hatta 'yan izala ana yawan ɗaukan ta wato a faɗa, kuma sai a yi ƙoƙari a rusa wata magana ta Shehu Tijjani, sai a ce ai dama ya ce idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan ash-shar'i wa ma wafaqa fakhuduhu wa ma khalafa fatrukuhu. Sai a ɗauko magana sai a ce ai wannan magana ta Shehu Tijjani ta saba da shari'a, don haka kuma dama ya ce haka. Wato ana amfani da ita a yi ƙoƙari a ce dole dole 'yan ɗariƙa sai sun zo sun ce nan gurin Shehu Tijjani ya yi kuskure, nan gurin kaza, nan gurin kaza, nan gurin kaza. Saboda haka kenan za a kalli shi alwazinu bi mizan shari'a ɗin yaya ake yin sa, dan mutane su gane cewa shin abu ne mai sauƙi wanda ɗaliban ilimi su ma suna da ikon da za su iya yin wannan ko yaya abin yake. Saboda haka Sheikh Dr.
Wato kowane gauraka kenan.
Shehu Mustapha, yawwa, Mustapha shi ne maudu'in da za a gabatar mana a wannan wato maulidi namu mai albarka. Saboda haka Dakta, bismillah. Ina ganin dai mic za ta iya.
Matsalar shi wannan sai an ɗafe shi a wani abu. Amma ka bar shi sai dai kawai ka riƙe shi. Za ta yi.
Idan dai mic za ta yi. Mic a
Mm.